Alhaji Kamilu, gurin ka na zo. Ya yaro kamar wannan sandalelen yaro kamar wannan za a matsa masa. Kamar mace. Sai wani juya shi kake yi kamar waina.
Yanzu Hajiya Umma, kamar wannan yaron cewa ana kika tarbiyya? Ya kamata ki gaya mun haka?
Amma wannan ya kai yanci da za a bashi ka ɗauko kuma da dukiyarsa da aka sani tun yana ƙarami.
Wannan zancen banza ne, zancen wofi.
Aka riƙe ake juya ta a haɗa masa a bashi.
Kin ga, ki daina nuna ni da ɗan yatsa, wallahi ki
Kuma gaskiya ba ki kyauta ba wallahi. Ai haka.
Wallahi sai na nuna wa kai akai ka mun komai.
daina ɗan yatsa. Kin ga, saurara, kin ga wannan kinkirin din wallahi ba zai bani tsoro ba. Ina dalili? Kama miji mana.
Hankalin ku ba ɗaya ba ne, hankalin mace da namiji ba ɗaya ba ne dan Allah.
Me kake jira ne? Zo ka fice, zo ka ne.
Eh, ɗebo kayan ka mu tafi, an gama ɗin.
Ina dalili? Kawai. Da abin da jini ki gari.
Alhaji, dan Allah ka rabu da ita.
Ina dalili? Zo ki wuce ki ba mutane.
Kankani ake juya kuɗi saboda haka a tattaro kuɗi a ba mu.
Kin ga, kuma wallahi ne miki gargaɗi, kar ki yadda wata matsala ta zo a zo.
Allah ba.
Kama fita yi mutane guri.
Wani idanunku ba zan Allah ba zai nuna muku ba.
Ki banza yake.
Alhaji, Alhaji, kai haƙuri.
Kuma kuɗi sai kun bayar.
Duk wanda ya zumunci tsakaninmu ma na ɗauko da gona.
Alhaji, dan Allah kai haƙuri. Dan Allah kai haƙuri. Ai hankalin ku ba zai zama ba. Ita mace ce. Bai kamata a ce hankalin ku ya zama ɗaya ba. Ke kuma yaran kiya mutane gari yaran ki wani kina wani abin da Allah ki bani guri.
Sannuwan mata.
Yawwa, sannu ya gari.
Ina zuwa ne?
Wallahi za ni wata unguwa ne. Ba wani abu.
Ko? Ki zagaye ne ki ni kyau. Wannan shi ne ɗan bukan na. To ya kika yi gida?
Zulaiha. Kabir. A sanin kanku ne yana daga cikin ta'adodina ko na tarbiyyantar da 'ya'yana bisa kan harkokin da suka shafi To don haka za ku ya taho. Gargaɗin da zan muku shi ne.
Hira ta babu gaira babu dalili ko kuma shiga ban tura ku makaranta rigima ko zanga-zanga ko tsakanin kawa da kawa ko aboki da aboki, kawai abin da na tura ko makaranta ake da shi.
Haka ne?
Mai da hankali bisa ga abin da aka tura ku makaranta yi. Abu na biyu, da ɗauko saboda za ku tafi makaranta za ta ci gaba da wannan ba yana nufin cewar wai a an ta zo ya ce kamar inda kuke ɗaya ya kamata juna da fahimtar juna. An gane?
To ka tashi ka je ka kinkin tsamana ka tafi siyo littattafan ko? Na ga agogo lokaci. Zulai. Duk ki nuna mata har can baya. Duk ki nuna mata yawwa, Allah kiyaye. Girki da komai da komai da inda muke aje abinci. Kuma yanzu yau ɗin nan duk tare za ku shiga kicin ta ga yadda ake yi. Kin ji ko? Na ji daɗin wannan nasiha.
Sannu ko? Amma ta yaya jima? Magana nake kike min wani hanga.
Dole ne sai an shiga mota.
Baki da kunya? Baki da mutunci?
Ba girman ka ba, ya haƙuri, ya haƙuri.
Kan me?
Ni haba. Mace sai fa ku ce ta cika ni.
Ba za a Ba za a
Iya. Iya. Ina so ka sani sanda girma fa ba wai duka ake da ita ba, sai dai nuni. Ko? Ba ki da mutunci?
Salamu alaikum. Allah ku haƙuri, dan wana ne da ake. Dan Allah dan wana ne. Na gan ku ne akan hanya na tsaya faɗa maka ba kyau. Namiji ba akan hanya ake cikin shi. Dan Allah ki
Sakare. Allah ki a nan gurin.
Ba zo mana.
Ai babu kyau. To me ne? Wani abu ne ya faru?
Ke a cikin garin nan fa da ruwan da kake buga da 'yan mata tsarin irin wannan 'yan mata da kake akan hanya babu wanda ban sani ba fa. Kawai
Ka gane ai. Wai da ni da kai da mai kwaɗe buga ya
ni da ba abin da nake yi.
Okay. So kana gaya min irin wayannan maganganun? Yanzu ne zan yi bushasha da kuɗina. Yanzu ne zan yi amfani da kuɗina ta yadda. Kuma ka san dama akwai ƙara'i da bari a baya. Da haka yanzu ne
Amma kar ka manta lokacin da ganga ta sha matsa kiɗan ta ya fi daɗi. To amma kuma lokacin take saurin fashewa. Sai ka zo gida.
Idan har na zo gidan naku
Sa ai ita za ta hana ka shiga gida. Ka ji?
Haba Na'ima.
Hali haka.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba in babu yayansu. Ni shaƙuwar da muka yi ma ni ba gaskiya ba zan auri kowa ba sai shi. Ni jina nake fa empty.
To ai san irin halin da kike ciki tsakaninki da shi, amma ai kamata ya abin da Allah ya yi shine mai kyau. Ki kwantar da hankalinki.
Zan da.
To abincin rana fa ofis ɗin.
Sai dai in Allah da da ko?
To Allah ba da sa'a.
Amin. Lafiya, lafiya, lafiya,
Tashi lafiya?
lafiya. Madalla. Ya sana da.
To a da lafiya. Ikilima, ba ki ga Nasir ba ne? Ɗauko masa juice.
Hajiya na wuni.
Laura, na ga kana irin kallon ta haka duk kana gatsinewa kana abin. Mene? To wani aiki na ɗauko. In ba dan ita da na ɗaukon ba. Kai Nasir. Layan abin da yake tafa da kai.
Hajiya wallahi ba dai in gaishe ki ne in ganki kawai.
Na ko gode ƙwarai tun da gaishe na ka zo. Ka tsana min yari.
Na san
Kuma
Yawwa, sannan ilimi.
Ban ji suna ba zan ci.
Tunda abin naka ya zama kuma haka abin yayi yawa. Tafi.
Umma ba yanzu umma me zafi?
A'a, ya zan kawo yarinya duk ka. Na ce ta kawo maka abin sha ta kawo maka sai wani a tsina kake yi.
Gaskiya abin kyankyami.
Sai kuma ka.
Don ba ki bari mai sallama mana ko?
Allah ba mu alheri.
Alhaji, ya al'amura?
Lafiya alhamdulillah.
Ya kwana biyu?
Lafiya lau.
Ai na ce ya kamata in ɗan leko saboda akwai abin da yake tafi da ni.
To.
Maganar yaron nan, maganar yaron nan.
To. Eh.
Sai an yi da gaske.
Hmm?
Wallahi Alhaji, abin nashi daɗa taɓarɓarewa yake yi.
Subhanallah.
Maimakon a ga ci gaba, kullum abin baya yake yi. Saboda haka dole a zo a gaya maka, Alhaji.
Subhanallah. Subhanallah. Wato, to amma wani mai yana ma a ciki ne. Duk abin da ya fa da ɗaurin ta masa yi. Taɓara da wani shiriri cewa da wani shashanci, ai ita ta koya masa abin da ba.
Wannan haka kuma me to amma tunda ba shi da wanda ya wuce ka, kai ne kanin mahaifinsa.
Idan ba kai ka tsaya ba ya za a yi Alhaji?
Nan faɗa.
Eh.
To ce ta malam ba ta wuce amin.
Na'am.
Ina ganin addu'a za Allah ya karkato mana da hankalinsa ya bar daji ya dawo gari.
Ba baya nake ba.
Ko?
Domin banda wannan ɓangare nawa da nake ciki.
Eh, to haka ne.
Eh, sai a
Ina ganin abin da za a yi da Allah sai a samu malamai a taimaka. San yawun wani ba san daidai kuma da bakin wani ba. Ba ko ba haka ba.
wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne.
Eh, ko ba rasa ɗan yanke-yanke a yansa da kesa da ke ba.
Gaskiya ne. Da gaske. Ai ba a je musu hannu haka ba. Ƙwarai kuwa.
Ina jin
Ka gani ba?
ba su
Sai a ba da da kauri. To sai ka ga an yi addu'a cikin gaggawa.
wannan haka yake. Allah ya shirya.
Amin.
Allah ya shirya.
Sun dai kai 10 ko Alhaji?
Abin da za a yi,
Na'am.
za a yi a yi.
To shi kenan. To shi kenan duk yadda ake ciki.
Allah ya sa aka kammala.
Na'am.
Eh,
Alhaji, ai hakan yayi daidai Alhaji, amma a amin amin.
Allah ya shirya. Allah ya samu dace.
Amin saboda Annabi a tashi lafiya.
Ya samu.
Tashi lafiya.
Komai na duniya mai wucewa ne, kuma komai na rayuwar duniya sai an yi haƙuri.
Ni wallahi wala shi yake damu.
Allah wannan ma wani abu ne. Kin san shi mutum a rayuwa har kullum in yana abu in kana ɗaukan haƙuri sai kiga Allah ƙarshen shi ya zo ya zame maka shi alheri. In yana miki irin wa'annan da Allah ya zuciyarki akwai sanda da kanshi zai zo ya gane kuma ya zo yana bin ki yana baki haƙuri.
To amma ni baki san wani abu. Ne rigimar da ta sa su tsakanin Hajiya da Alhaji anya za su bar mu mai
Kai da Allah. Ni ina ruwanki da rigima ke da ba zance auren ku kika sani ba ki daina ma kwata kwata kawo wannan a cikin rayuwa. Allah da auren ku zai zo za a yi biki mai sha biki lafiya lau. Amma aure nake nema. Ban zama kuka kawai mutane suna tsaye kin zo kin samu kin wani bige su.
Wace ce banza?
Kina da hankali ko? Ni kike cewa banza? Ya za a yi mutane kawai suna tsaye ki zo ki wani bangaje sannan ki ce ba za a ce miki banza ba. Zai yi wani. To amma ai sai ki fita nan ko?
To ki kada ya kai wa. Ba zan bi ta nan ba inda na ga daman bi nan.
Haba Hajiya. Gaskiya za a ki ga muna.
Da yake so na irin ka. Komai na ce kai mu, sai kai mun ba musu.
Duniya, tsakanina da ke akwai wani abu da zaki tambaye ni in rasa? Kuma kin sa wasa sun ce yaba kyauta tukuici ko? Mu je ko?
Ba ka gane ni ba?
Sannu ko?
Umaima, ko mai ɗanka na
Wow! Wow! So, Mami ke ce taka? Ki zo wani abu ne bibi. Tun kike ganta a wannan lokacin a dole akwai wani muhimmin abu da ya kawo. Kin gane? Umama. Shi ne zuwa
Dan ka samu mota, shi za ka biya min baya?
Dan ma ce ta samu ita kuke ba bayani. Kawai yanzu abin da zai faru ba. Take. Sanu. Ko ji. Zauna. Ya shi yana.
Okay.
Eh, feel at home mana ko?
Dama mu kullum so muke mu ga yadda sabuwar duniyar mu za ta kasance.
Ni kanki na ji wani sabon kamshi kike na daban.
Ka san kowanne jiki yana da irin ƙamshinsa. Nawa ƙamshin mai gigita hankali ne da kuma sabauta zuciya.
Wani abu? Ina son canjin rayuwa irin wannan. Kin ga na rabu da wata? Na haɗu da ke.
That is nice.
Yau
Dama abin da ya kawo ni tun muna su ya ji kawai ina son ka amma na kasa daurewa. Shi yasa yanzu na zo na faɗa.
It's a problem. Ba wani abu. And you are welcome. To yanzu me yake so ga
Ban gama isar da saƙon da ya kawo ni ba, kawo ni sannan zan iya shan ko me.
Wane ne saƙon?
Ya Zulaiha, kina ganin idan aka ma Ikilima makeup aka bata kaya masu kyau za ta yi kyau?
Na'am. Yaya Nabil kenan, me zai hana? Za ta yi kyau wallahi ƙwarai da gaske.
Allah.
Allah kuwa. Ni ko yaya Nabil in tambaye ka mana. Me yasa kwanan nan kake fi yawan magana akan Ikilima, kake yawan faɗan abubuwa akan ta, har kake cewa an mata makeup za ta yi kyau, me yasa?
Kurum. Kawai.
Yaya Nabil kenan, ko dai kana son ta?
To da taƙaice Allah na masifar santa. Na ga tana da hankali.
To ni dai ba abin da zan ce. Sai dai in ce Allah ya ba da zaman lafiya.
Wallahi abin da yake masifa burge ni kenan. Duk abin da na kawo ra'ayi a kansa ke ma haka ke so.
To yaya ba zan burge ka ba.
Hello? A yaya na saurari? Na gajiya. Bari same. Yayan sa lafiya? To shi kenan. Ga mu nan zuwa.
Lafiya?
To, wai yana so ya je mu je mu same shi yayin da ke.
Lafiya?
Yana ya ce min lafiya ne zo mu je.
To ai shi kenan sai mu tafi. Eh Allah na bara.
Wato ko ba ta ne.
Salamu alaikum. Ah, yau kin ga su masu
Yaya?
Ya to wannan kina ji wannan shi ne kai. Wannan kuma
Zulaiya? Na san ta.
ashe kun san juna. To ke je ki ciki mana ki samu stool mu dan zauna mu dan rance ko?
Gaskiya ni yaya wallahi ka ba mu mamaki. Gaskiya da na san wannan kiran kake mana da ba zo ba. Kai ana ta mutanen arziki wa yake ta wannan shashashar da mun saboda wannan shashashar shi yasa ka kirawo mu. Ga babban ɗan iska na, ga babban shashasha na.
Bai ba haka.
Ita ce ko da na taɓa gaya maka mun yi faɗa fa da ita a cikin ita ce fa wannan. Ke kaɗan kin yi kakan kaɗan ni ne faɗa da ke kin ko in kina yawo da akwatin rashin mutunci ni gidansa ne da ni kin ko dan kina takama ne da musace ni za ka yi. Takama ka ne wa mata rashin mutunci ba ka ci galaba a kai. Kuma na yi amfani da wannan damar ne don na ciwo ƙanwarka mutunci. Na bi
Ba irin da bai.
Gaskiya ne ka cuce mu wannan ya za ta zo ta yi.
To ne mutum ne.
Tashi mu tafi. Ka tashi. Ni da na san haka ne ma zan zo mu tafi gida kawai da za mu je.
Zo mu je, zo mu je, zo mu je mu same shi.
Assalamu alaikum, wannan ke na yanzu ba gama karatun ba.
Kin san jarabawa wannan ne wallahi shi yasa nake so in ɗan yi karatun nan, kin san idan mutum bai karatun nan ba sai a baro sai a kai shi a baro.
Ya Nabil kenan baka ce me ina ake ma ba.
Wa ki ba ta kayan da nace ki bata?
Na ba ta ba ga da ta yi wallahi ta yi kyau sosai Allah. Ko zan kira maka ita. To, a ka ga yar halak ma kamar tare muke.
Ko ke fa? Yanzu wani kayan ba su fi miki kyau ba amma na kin je kin sa wani irin kaya.
Ni dai ba abin da zan ce. Abin da me zan ce abin da
Kake ce komai kin san yanayin kaya ne idan aka ba ka yanzu sai ɗan dace da ita ko? Amma wancan kayan ba ta kyau.
kin ga ikilima mu tafi. Abin da baki ba zai iya faɗa ba ido da ya gani yanzu. Yanzu ya Nabil fi sabilillah yanzu abin da ya ne suka kenan yake.
Ke ne ke gani kenan. Ai na da sanin abin da yake aikatawa a cikin gidan nan.
Ko?
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya to ni wallahi zan je in faɗa wa Hajiya.
A'a, ya sa kuma ki je ki samu hajiya ki gaya mata. Ai sai ki raba su.
Amma ni gani nake Nabil da aka gaya mata za ta ɗau mummunan mataki a kan shi, za ta mishi faɗa abin da yake kaga zai daina fi sabilillah.
San ba ya ce mu taushe hankali kawai. Amma yanzu mu je mu gaya wa Hajiya, ai kuma kin ga mun shiga cikin wani hatsari. Tunda kin ga ta nuna ce take so. Ko ba haka ba?
Gaskiya, gaskiya, amma mu yana zuwa mana da mutunci wallahi tallahi.
Ikilima?
Yaya Nabil, ina yini?
Lafiya lau, na gajiya.
Lafiya.
Na ta Hajiya.
Tana cikin ɗaki ita da Alhaji.
Alhamdulillah. Yawwa, dama da maganar da ke cikin zuciyata. Da ke idan mu tattauna kin ji? Ki nuna babban fuskar ki. Wallahi na daɗe na san ki a cikin zuciya. A taƙaice dai ni san ki nake.
Kaga fa ni ƴar aiki ce.
To ai Allah ne yakan sa mutane su so a cikin zuciyoyinsu. Amma ba sun ƙi bari.
To na yarda, na amince.
Ki amince. Amince mana soyayya?
Salamu alaikum.
Ashe rai kan gare?
Ya Nasir ke yakan gani kamar idan ya rasu.
Ban gane ba, me yake nufi kenan?
Ya Nasir. Dama ni ba wani abu ne ya kawo ni ba, illa in zo in ɗan amayar ma abin da ke ciki. Ya Nasir, idan ka ga irin halin da na shiga da ƙunci da rashin samun nutsuwa da kwanciyar hankali, mafarke-mafarke ba irin wanda ba na in ka zo. Amma duk abin nan bayan haka ya Nasir, wani babban abin takaici a ce a cikin sati ɗaya ko sakan ka zo ka yi a gida don ka gaisa da baba.
Na yau ba wai rashin zuwa gidan na ba. A'a, da wata fuska zan tunkari baba. Ni shi ne matsalata.
Excuse me, excuse me, wannan ba hujja ba ce. Au, ka share kaji. Sai dai wani babban abu guda ɗaya, ya Nasir, don Allah, don Annabi.
Na san ki.
Take shi ya bi numfashi, hankali na masoyi na tashi, sai ya ga habibi mai san shi. Ƙamshi, ƙamshi, ƙamshi.
Ya masoyi gani ka tarbe ni, kai ne tauraron zamani, ka zamo zinare na idani, ƙaunar ka kwata zama harsashi.
Harsashin so mai tsini ne, in ya so mai tsini ne, in ya so ki mutum kowa ne, dole sai ya kwanta a cuta ne, har sai masoyi ya tashe shi.
Gashi yanzu ina kukan zuci, kanka ya so kyan ba sassauci, ya masoyi na mai inganci, to ka tallafa ƙauna in tashi.
Tallafa miki ya zamto dole, daga ke ƙauna ta na kulle, burin da nake ai lalle, ran aure ƙamshi zai tashi. Ƙamshi.
Ya Nasir ina
Ya ka kika san sunana ne?
Ya Nasir, ai da sunanka. Ba ka gane ni ba ce? Ai ni ce mai aikin nan gidan.
Sorry, wallahi kin da canza mun.
Allah?
Ya dai Nabil, me haka?
A haka. Bayan sai dai ka haƙuri da wannan kalan, dan ba irin kalan ka bace.
Kana nufin ka fara raina ni kenan?
To an gama ko tsamiya ce take taushi wajen tsotsa.
Nabil! Nabil!
Me kuma ya faru? Yaya Nazir ne gan da yaya Nasir a wajen koro ne. Yaya Nasir, kin kuke tsakaninki da yaya Nasir? Na yi laifi, wallahi ba komai ba ne. Kawai tambaya na yi ya suna na shi bai taɓa gani na ba a gidan nan. To, kar ki sake tsayawa da shi, shawarar da zan baki kenan, kar ki sake tsayawa da shi, kin ji ko? Kar ki sake. Yanzu magana da nake gani ba za ki fahimci gaskiya ba sai nan gaba. Kin san ita farar ƙasa da an ganta abin sha'awa, amma matsalar ta sai ta shiga ciki. Kar ki sake tsayawa da shi, ajiye abin mu tafi.
Ki sake ma kula shi kar ki sake, kar ki sake. Shawara kawai da zan baki ajiye.
Ba wai ina nufin ko yana da mummunan hali ba ne. Kawai dai ki ajiye kanki guri ɗaya.
Nabil, dama ni ma ba wani abu na ce ba.
Ai duk ba wani nake so in ji ba. Idan mutum ya da shansa inda ya dace, to kin san bai tsoron fitowar dabbobi ko da rani ne.
Nabil, haka nake so in ne ma abu, ka tambaye ni in ma bayani.
To, ke dai kawai mu ci addu'a. Allah ya sa mu dace kawai. Come.
Chalya ka chalya, ka chalya chalya ka chalya he. Dan baɗa zomo, ka chalya dan baɗa zomo he.
I love you ya abin yabo. I love you ya ka sha yabo. My everlasting sha yabo na. I care for you ya ka sha yabo na.
I love you ya abin yabo. I love you ya kisha yabo. My everlasting sha yabo na. I care for you ya kisha yabo na. Sarauniyar kyau a lulluɓe, na dinga hange a rakaɓe, na ɗaura niyyar zan kakkaɓe ta, kin ta ya bayyana zantar lafe ta.
Ka cilya, ka cilya, cilya, ka cilya ye. Dan baɗa zomo, ka cilya, cilya, ka cilya ye. Ka buɗe lema ni zan shiga, ka gyara lardin ka in shiga. In ka ƙi ni dai fa zan shiganga, hakika kin san ka zana dinga.
Chalya ka chalya, ka chalya chalya ka chalya he. Dan baɗa zomo, ka chalya dan baɗa zomo he.
I love you ya abin yabo. I love you ya ka sha yabo. My everlasting sha yabo na. I care for you ya ka sha yabo na.
Ki ɓoye sirrin makar aji, hakan fa zai dinga agaji. Ki ɓoye sirrin makar aji mu, masoyiya kar kisa abimu.
Cilya ka cilya, ka cilya, cilya, ka cilya ye. Dan baɗa zomo, ka cilya, cilya, ka cilya ye. Kamshin ka ya sa na hargitse.
Zomo ye.
Chilya kachilya, kachilya chilya kachilya ye. Kachilya chilya kachilya ye.
Calya kacalya, kacalya calya kacalya he. Dan baɗa zomo, kacalya ɗan baɗa zomo ye.
Umma.
Na'am Nasir.
Sannu Umma.
Lafiya?
Umma kin ga sai murna nake ko?
Eh, me ya faru?
To mishi.
Goro.
Wani iri?
Fari sal manya.
To sake tambaya ta.
Me ya faru?
Umma ai magana aure ta ce ta taso kawai. Ai aure zan yi kawai. Aure nake so na yi wallahi.
A haye ai! Aure?
Umma lafiya?
Lafiya ma?
Wai yayanku ne zai yi aure. Aure? Ba za ka aura Nasir?
Umma aiki ne mace yar aikin gidanki. Ita nake so na aure. Kai da gaske. Lafiya? Zan bai ci wani abu ba. Mutum bai ci wani abu ba. Kamar yadda nake faɗa baba. Baba na san da halayen da nake duk ba su da kyau. Kuma na san na baƙanta muku rai. To amma abin da za a duba wallahi yanzu duk na daina irin wannan. Na koma mutum kamulalle. Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri.
Haka ne. To an ce a hannunka baya riɓewa ka yanke kaya. Hajiya, ina ganin tun da al'amari ya zama haka ai shikenan magana ta wuce. Ko kuwa?
Alhaji ya dame ka da ɗoyi kai da kanka ma kake kai shi asibiti a yanke. Sai yanzu suka san kana da rana. Ko?
Eh, ina jin ka.
Dan yanzu ma dai maganar da ake yi baba aure nake so ne.
To aure za ka yi? Wace ce matar?
A Halima ce.
Allah sa alheri. Allah sa yi da ba wani abu ai. Ai hajiya abin da ya wuce ya riga ya wuce. Ba wani abu.
Yanzu ka san cewa shi ƙanin babanka ne. Yanzu ka zo neman sa. Amma nan kun manta cewa Hajiya Umma nan gurin ta zo ba abin da bata yi ba, ta ce wannan ta yi wannan, ba irin cin mutunci da wulakancin duniya da matan nan bata yi mana a cikin gidan nan ba. Me yasa to yanzu bata wuce gaba ta je ta maka jagoran auren ba? Yanzu ka zo ka same shi, wato ya da rana kenan.
Hannunka baya riɓewa ka yanke. Tunda ka yi nadama, ka gamsu da cewa ba ka da uban da ya wuce ni, to alhamdulillah.
Wallahi ya dame ka da ɗoyi sai ka yi.
Tashi ka.
Ku ƙara haƙuri za a yi.
Ya ba wani abu wallahi. Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
Dan Allah ki yafe ni. Dan san na baƙanta miki.
Ai shikenan, ai sai a yafe.
Allah ya yafe mu.
Allah ya mana gafara gaba ɗaya.
To ni zan koma.
To madalla, a gaida hajiya. A ce ina gaishe ta.
To ka gaishe ta.
Eh, abin da aka na shirye-shirye kuma sai a zo a yi min bayani. Eh, madalla. Madalla.
Alhaji.
Bambalaɗiyar yarinya tana ne. Sai a gaida. Yar soyayya uwa. Ke soyo.
Da hankali kuwa.
Lafiya.
To, ko ka ta ku gudu mana ku bar garin.
Haba, sai ka ci wani cikin wani abu. Ai su ne alaƙa muke ba ta haram ba. Yanzu idan muka gudu ai cewa za a yi wani abu ya faru ko ba haka ba? Kuma a wani juna muke so ne.
Ni kuwa da gani nake haka zai fi muku kwanciyar hankali.
A san.
Ya auren matan ya dame ni don na rasa ya zan yi.
Amma kina ganin an yi bara mu je mu samu hajiya mu gaya mata ba kuwa?
Da muku abin da nake so in gaya maka tuntuni kenan wallahi. Ya kamata mu je mu samu Hajiya mu gaya mata wannan magana.
Dan ƙwaiƙwayen da muke fa ya fa isa.
Wallahi, wallahi.
Ya fa isa, ya fa isa. Allah.
Ni
Kuma da Allah bari mu je mu samu.
bara mu je mu samu Hajiya mu.
Ce wani abu mana.
Ke ki faɗa mana.
Kuma da ni mana wata shashashar uwa. Ina zaune gidan. Wannan ya ce faɗi, wannan ya ce a'a faɗi. Kun ga za ku gaya magana ku gaya mu.
Hajiya, game da maganar ya Nabil ne akan Ikilima. Kin san dai ita ya Nabil take so, kuma shi ma ya Nabil ita yake so, amma kuma ga ya Nasiru ya zo yana son ta.
Wannan kun bani mamaki. Nan kun wani haɗo kai ne? Ku nuna min cewar ba uban ku ɗaya da Nasir ba?
Wallahi Hajiya, ba haka ba ne. Idan kin ga irin ɓata 'ya'yan jama'an da yake a garin nan, wallahi Hajiya, idan kika ji ba ki ji daɗi. Abin mun danne shi a cikin zuciyarmu, wallahi gwanda da magaya miki yanzu.
Ko wallahi Hajiya, ko yanzu kika je gidan shi 'yan mata za ki gani one by one, wannan tana tashi wannan za ta shiga.
Nasir ɗin?
Yana nan yana tara 'yan mata a gidan shi. Don haka ba wata magana Hajiya. Fi sabida ga wanda take so, shi ma kuma yana son ta.
Nasir ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Nasir. Bari je in same shi.
Hajiya, mamaki raba soyayya saboda ita yarinyar nan kai take so.
Wasan wasan
To shi ni gaskiya to
ba haɗa mu
ita yarinyar nan kai take so.
wasan
Ni gaskiya to
ba haɗa mu
Amma alaikum salam. Umma.
Na'am. Nasir.
Umma, yau da wannan lokacin kuma? Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ina gajiya.
Umma, ya ban mamaki.
Lafiya ce ta kawo haka. Saboda na samu mummunan labari yadda kake tafiyar da rayuwarka a gun ƙannenka. Amma abin mamaki sai na zo na samu saɓanin haka.
Kuma duk abin da kike ji a kaina gaskiya ne. Na kasance mai taurin kai. Na kasance wanda yake tafiyar da rayuwarsa cikin batsa, iskanci da sauransu. To amma alhamdulillah yanzu duk ba haka ba ne. Yanzu duk na tuba da halaye da nake marasa kyau. In fact ma har na je gurin Baba Kamalu mun sasanta tsakaninmu.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske.
Wato Umma, duk ba wani abu ba ne ya kawo canjin rayuwata da wurwuri haka irin 'yar aikin gidanki Ikilima. Wato Umma, ni da har za ki yarda zan iya tabbatar miki da cewa yadda yarinyar nan ta canja min rayuwa zan iya auren ta kuma.
Ai abin na Allah ne. Idan har Allah ya yarda sai a yi. Kuma ina bayan ka 100%.
Allah Umma.
Kada ka damu. Allah ya shirye ka.
Mama, na gode Umma.
Allah ya ƙara tsare ka. Allah ya maka albarka.
To na gode wa.
Allah ya maka albarka.
Bara in shiga ka miki juice mana.
A zan iya shan komai ba. Tunda dai na samu wannan labarin zan juya saboda a fusace ya fito.
Na ɗan yi dariya ba sai ki.
Ha, Kilima. Na'am, sannu da aiki. Har yanzu ba ki gama wanke-wanken ba?
Eh.
To ai ki sauri kin ga na sace yana jiran ki. Kin ji ko? Ki tattara ma ki aje ba sai kin gama ba. Jiki ga ce yana jiran ki.
To.
Halima, wato zancen da kike ji na wai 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 nake so na tabbatar miki da shi yau. Halima, kin jefa ni wani hali na buƙatar son aboki zama.
Na ji bayanin ka. Numfashi na ya gauraya da kamshin wani. Ya kake gani in ba tare da wannan kamshin?
Ban gane ba, wai ki min shi sala sala. Kin gane?
Mace ba ta haɗa soyayyar maza biyu, musamman ma 'yan uwa. Kaga ai dole ɗaya ya haƙura, ya bar wa ɗaya. Sai dai kai ka haƙura, don ba zan iya rabuwa da
Gaskiya ba zan daina son ki ba. Kuma ba zan iya haƙura da ke ba. In har ke ga na haƙura da ke, to ki tabbatar cewa ba na raye ko kuma ba na numfashi. Ko kuma a ce wata larura ce wadda ta fi ƙarfin kaina, amma ba dai ina raye ba. Kuma ina so in sanar da ke cewa sa
Wannan kuma kai ta shafa. Ko a ƙa'idance wa ke haƙura ya bar wa ƙani?
Nasir, kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Kar ka damu. Ikilima, me kike nufi? To baki so zaman lafiya a wannan gidan ba. Dole ne abin da nake so ki so shi. In kina son ki zauna lafiya. Kin san ko yanda Nasir yake a gona? Ɗana ne fa, yadda nake ji da shi sai na saba miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mama lafiya?
Ita ta kawo haka. Shiga ciki. Kai Nabil. Daga yau ba kai ba Ikilima.
Hajiya.
Ba kai ba ita. Domin ko Nasir ne zai aure ta.
Hajiya Nasir.
Sai gwabje miki bakin ki. Shiga ciki. Nabil. Allah ya bada sa'a. Tun ba a san za a yi ka ba. Ashe baka da kunya ni kake ga haka?
Allah ya taimaka.
Don na san yadda zan yi zan Nasir har ku banta.
Abin da ya sa ne kiran ki, abin da nake so ki min, ki taimake ni, ki taimaka rayuwa ta Ikilima. Ina son ne ki auri Nasir.
Ki rabu da Nabil.
Auri Nasir?
Ƙwarai kuwa, duka ‘ya'yana ne, ni na haife su. Bakin ga Nasir maraya ne. Akwai wasu munanan hali da Nasir yake yi, amma ganin ki ya daina, ya shiryu, kuma banda auren babu abin da Ikilima. Shi ko Nabil karatu yake yi. Saboda haka ki taimaka min, muddin kika ansa min duk irin abin da uwa take wa ɗanta. Ikilima ba abin da ba zan miki ba a duniyan nan, kaya dai na alatu. Ki taimaka min, ki taimaka min Ikilima.
Ai wannan ba abin kuka ba ne. Na amince.
Allah.
Na gode Ikilima, na gode, na gode. In ko haka ne da ya zo zan gaya mishi domin ku haɗu ku fahimci juna. Duk abin da uwa take wa ƴarta, Ikilima zan miki. Ba abin da ba zan miki ba a duniya. Na gode.
Ja hankalinki da magana ɗaya. Cewa kar ki ga mun rabu da dangin wannan ɗan uwa nawa dutse a hannun riga ko an rabu baran-baran. Wannan na yi ne don in kare mutunci na da ku kanku mutuncinku da shi kansa wanda ya rasu. Ita kanta in Allah ya sa ta koma ta nutsu, to za ta fahimci me nake nufi. A ƙarshe ina so lallai ki yi ƙoƙari ki yi kafa kafa ki rabu da Nasir. Eh, ki rabu da Nasir. Wannan shi zai zama mun alfanu, ya zama miki alfanu. Haƙuri baya ɓaci. In kin yi haƙuri Allah ba zai taɓa da lamarin ki ba. In dai kin ɗan magana ta ta mahaifi, to ki kwanda sanin cewa Allah ba zai wulakantar da al'amuran rayuwarki ba gaba ɗaya. Ko ina raye ko ba na raye. Ki rabu da zuba ƙawaye, ki rabu da shawara da kowa, abin da na gaya miki shi za ki riƙe. Kin gamsu? Kina tare da ni? Tashi jiki. Allah miki albarka. Ya shi shi. Zulaiha, time, time.
Nan da sorry da Allah.
Ina ga saka da
Yayin na zuwa. Sai mu tafi ko?
Okay.
Ikilima. Ikilima. Ya ina miki magana kin min shiru. Da Allah ina so zan baki sautu kasuwa. Za ki so min latas da kayan haɗe-haɗe saboda yaushe nake sha'awar ci. Kin ji?
Da Allah ki haƙuri, yau ni ma ba zan samu damar zuwa kasuwan ba. Don aike ne.
Yanin kina wa har ɗaya wani rai ne.
Ba komai ba ne, yanayi na ne canza.
To gare ni kwawa.
Kina da inda zaki? To wa kike nufi zai zauna ya miki aikin gida?
Zan je gun yaya Nasiru. Batun aikin gida kuma sai ki tambayi masu gida.
Yaya Nasir? Yaya, ka ji mun ne wai ta yi kilin? Zan koya miki hankali, na koya miki kwalliya ko? Zan yi maganin ki bara in dawo. Zan yi maganin ki.
Dan Allah ba za a ɗauki aiki ba, 'yar aiki ba a bayan.
Ke! Rufe min baki. Kan na ƙara jin wannan magana a bakin ki. Kin ji ko? Wato da alama ma dai haukan san da kike masa ya fara haukatar da ke. To idan na sake jin wannan magana a bakin ki sai na fasa miki baki tukuna yayi jini. Sha sha sha.
Ke ya aka haka? Eh? Kai, Nabil, me gaskiyar magana ne?
Haka nan dai inda yake ne.
Tashi, tashi, tashi. Ya aka haka? Wai bi ma'ana menene hikimar ki na yau cakuɗa wannan magana da murɗata?
Hikimata a nan shine, shi dai Nasirin na ga shine babba, kuma ya gama makaranta, kuma ga kuɗi da ya gada a hannunsa. Nabil ko karatun ma bai ƙare ba. Na ga za a yi wa Nabil aure ga Nasir ba a yi mishi ba. Shi yasa.
Don haka akwai kuskure da wasu suke tunanin a haɗa mace da namiji sun zama ɗaya. Kuskure ne.
Har abada inda Allah ya bari ɗin nan ya faɗa haka zai tabbata kuma haka yake. Ar-rijali kawai a matsayinsa na dan uwansa bai ba shi ba. Soyayya da ƙauna irin ta dan uwansa ba zai samu ba. Abu na biyu ita shine su yi gaba tsakaninsu. In ba su yi gaba ba suna zaman lafiya. Ita yarinyar tana yiwuwa ta ba da kanta ga shi ne sanda yake mata take mata ya rufe mata idanu, wanda yake mata ya rufe masa idanu, ta dinga ba shi kanta. Mai gari ya waye. To ga shawara, ‘ya'yanki ne duk ke kika haife su, ki ƙoƙari ki warware wannan kullun da kika kulla. Zaman ‘ya'yanki lafiya shine tabbatar zaman ki lafiya. Rikicewarsu ko rashin zumunci su ko fitina da take faruwa a tsakaninsu shi zai hana ki zaman lafiya a nan duniya har da kuma cikin kabarinki. Dan ba ki haifar da komai ba sai ba. Rayuwar duniya ita kenan, abin da ka aikata a duniya ba wanda abu za ka tarar ba shine dai za ka tarar a lahira. In ma shakira wa in ma kafura. Kin gane? Ya rage naki, ko dai ki gyara ko ki bar shi a haka mu ido nuna.
Amma na ce ɗan nan da tsaurin ido yake. Wato shi ne a yi mishi aure ba a yi wa wansa ba. Bari in gamu da shi.
Alhaji barka dai, ina gajiya. Ai cewa ne kwana biyu tun da aka zo aka yi wannan abin na ga shiru baka ce komai ba kuma baka neme ni ba, shi yasa na ce to bari in zo gida na ji.
Haka abin yake. To alhamdulillah, ka san yadda Bahaushe yake cewa addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza.
Ƙwarai da gaske.
Yaro dai ya samu kintsuwa, ya nutsu, al'amura sun yi kyau. A taƙaice ma dai yanzu ana shirin aure.
To har ya shirya yadda zai yi aure?
Alhamdulillah.
To masha Allah, alhamdulillah.
Ai na ji daɗi da kyau. Kuma yanzu abin da ya rage sai a addu'a, ka san auren yaro da yaro.
Eh, to harkar biki ƙwarai da gaske.
Sai a addu'a Allah ya ba su zama lafiya. Akan yi addu'a tana ci. Ka san shi abu sa'a ne.
Eh, ka san kuma ga virus dama can da ya rage na baya.
A'a, duk saki jikinka, saki jikinka.
To ai ka san mu da kuɗi Alhaji. Da kuɗi ba ma saurarawa.
To riƙe wannan. Wannan.
Ya yi kai 5,000 ba.
Nawa ne? A 500 tare.
Sai an ci ko biyu, a'a biyu za a ci.
Biyu ce ko?
Yawwa.
To ba da.
To madalla.
Madalla.
An gama Alhaji. Tunda ka ga wannan ma ba a yi sati biyu ba.
Eh, eh, madalla.
To wannan ma ba na sati biyu. Sati biyu. Ai mu aikin mu ko ina muna yi Alhaji.
To madalla.
Eh, a tashi lafiya.
Madalla.
Madalla.
Ka ai gara a samu.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Nasir.
No. Lafiya lau.
Ke ce da kanki?
Ni ce.
Bari in kawo miki drinks.
A haba haba, ba ni. Ba komai ya kawo ni ba. Na zo ne in gaishe ka kuma in faɗa maka abin da ke raina.
Menene a ranki?
Ya Nasir, na san cewa Nazir ba aure na zai yi ba. Yanzu karatu yake yi. Kuma na ga kai kana da niyyar aure na. Shi ne yasa na zo in baka haƙuri da abubuwan da suka faru can baya. Allah ka yi haƙuri ka gafarta mu mu dawo daidai yadda muke.
Ikilima ke. Yanzu kina nufin ni kike so ki aura?
Zan aure ka.
Amma na ji daɗin wannan zancen naki. Ikilima, zauna mana.
Har da zama?
Zauna mana.
Amma ya yi.
Zauna.
Sannu ko? Maganar nake ko kuma wani sabon wulaƙancin ne? Wai da ka tana bil. Wai tsakanina da kai waye babba?
Ba kake so lissafa ba a ciki. Akwai rabon karamci, akwai rabon goro, akwai rabon kwabo. Sai ka zaɓi wani daga ciki.
Dan Allah, dan Allah. Ke, dan Allah yi wa mutane shi. Kar ki wuce gona da iri. Za ki zo ki tsomala ga mutane baki ana magana da ƴan uwa. Me ruwanki? Dan Allah gafara ce kuma aiki kawai.
Ke da rufe mana baki. Ke na da ke? Ashe duk ba ku da kunya? Ba ku ne. Nabil, ba wai kana gigiwa ba. Zan gyara masa.
Ina rabon kwabo na tsawon ma mutumin da ya zubar da mutuncinsa.
Ikilima, Ikilima, me ya faru? Ina Nasir?
Yanzu ma ya sauke ne tafi.
Ina su Nabil?
Suna waje. Ka kwantar da hankalinka, ni kaɗai na ishe ta a cikin gidan nan, zan maganin ta. Ka kwantar da hankalinka, kar ka damu.
Dan me za ku takura wa Ikilima? Kun matsa mata, kun takura mata, kun ɗaura mata zani da tsanani akan me?
Na yawan ba abin da muka mata ko?
Hajiya, mun ba mata komai ba.
Wani irin ba? Nabil, ka kiyaye ni. Ka kiyaye ni, duk abin da kai shi Zulai za ta yi. Zan saba muku. Kan ku matsa mata.
Haka kuma ba za a matsa musu don ita ba, domin nan gidansa ne. Ke kin san cewa shekanan ne gidansa su.
Ya za ka ce haka, Alhaji? Kuma suna zaune suna ji. A wannan ƙarin ƙulla wani wata gaba ce a tsakaninsu.
Ba duk wata wuta da ta tashi a gidan nan ba wannan ya haɗa ta ba, ke kika haɗa ta.
Ni?
Kuma tuntuni na gaya miki abin da ya kamata ki yi. Kika sa ƙafa kika shigo. Ina rage naki.
Na ga wata guguwa ce ta shigo tsakanina da kai tana son ta raba.
To ba ki da damar da za ki zo ki same ni ki gaya min wata magana bayan kin canza akalar ki gun wanda kike so.
Akalata tana gun mahaifiyarka.
Wannan ba hujja ba ce. Sam.
Hujja ce. Ba zan tabbatar ma da ina son ka ba sai na bi umarnin mahaifiyarka.
To ai ni ma ban umarnin iyayena ne shi ya sa na danne abin a cikin zuciyata.
Ni yanzu ma bara na faɗa maka, na canza ra'ayi, ba na son yaya Nasir. Yanzu ma abin da nake shirin yi zan tarkata ina nawa.
Dan Allah ki haƙuri. Ai ban san haka abin yake ba. Kin ji? Dan Allah bai kai da haka ba.
Ni hukuncin da na yanke kenan.
Nabil.
Ban fahimci zaman da yara suka zo suka samu mana ba.
Alhaji, ai na kira wasu ne duka mu haɗu dan wannan ƙwarya-ƙwaryan haɗuwar domin mu fahimci juna saboda ainihin matsalolin da suke so su faru a gidan nan ko ma suka faru.
Gaskiya ne, yana da kyau. Yana da kyau.
Nabil, Zilaha, kada ku tsangwame Ikilima ko ku ga laifinta. Ni na cusa mata soyayyar Nasir a cikin zuciyarta. Kuma ta amince ta bi saboda gudun ɓacin rai. Abin da nake so da kai Nasir, ka bar wa ƙaninka Ikilima saboda ta fi son sa. Kuma yin haka za ka yi martaba da kima da mutunci a idanunsa.
To, dama haƙuri shi ne limamin rayuwa. Duk wani abin da za a yi idan dai ba a sa haƙuri a cikinsa ba, to akwai kuskure. Haka yadda ta buɗe baki ta ce ka yi haƙuri a matsayinta na wadda ta haife ka, to ba ka ba abin da za ka yi da ya wuce haka, amma ya rage naka.
Ba komai, ba komai. Kuma ni dama maganar nan tuntuni na haƙura dama yana bar masa. Sai dai kuma Nabil ka gafarce ni akan abubuwan da suka dinga shiga tsakanina da kai kuma
To ai yaya na sauri zan ce ya gafarta min saboda irin abubuwan da suka faru. Sai mu ce wannan shirin shekaru. Allah ya kiyaye gaba.
Baya ga wannan kuma ni wata alfarma zan nema. Allah in ba damuwa a yi kawo magana mana akan yar wajen shi Na'ima a ɗan daidaita tsakanin in ya so sai a haɗa mu da ni da Nabil ɗin a bikin gaba ɗaya tare.
Shi kenan, Allah ya maku albarka. Dama mun samu wannan zaman da aka yi shimfiɗa ce ta rayuwar daga farkonta har ƙarshenta, domin daga ni har ita lokaci ya ƙure mana, rayuwar mu ta zo ƙarshe, ma'ana za rayuwar mu ta zo. Saboda haka duk wani abu da ya faru ku zauna ku fahimci junanku, shi ne matakin farko na ci gaba da zaman lafiya. Ka gane? Muna roƙon Allah ya taimake ku a cikin rayuwarku da kuma agaza mu. Dama duk wannan abu wato an fara shi ne a cikin kusurwa ta kuskure. To yanzu an fito fili da shi, an gane, an aje fari a gurin fari, an aje baki a gurin baki. Haka ne? To don abin da zan muku addu'a a kai shi ne Allah ya muku albarka kuma Allah ya sa a yi da mu. Tunda mu ya rakiya ne. Zulaiha, ke ce ɗa mace a tsakaninsu. Faɗa da kika yi da su ita za ta tabbatar da yanayi. Ki yi haƙuri da 'yan uwanki, ki yi zumunci. Ke ma ba 'yar gidan nan ba ce, 'yar gidan wani ce. Duk abin da ya faru tsakanin ku zauna ku tattauna, ku yi haƙuri da juna. Waccan magana ta Na'ima za a yi masa magana mai sauƙi ce in Allah ya yarda. Fatan mu dai Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah kuma ya muku albarka ya sa a yi abin da mu. Zulaiha, za a yi haƙuri da mutane.